Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Haidar, kashi na huɗu, na marubuciya Maman Nurul Huda, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tun a Matu ke kallon gidan tana taɓe baki ya suka shiga falon. Da gudu Rashida ta zo ta rungume ta tana mata sannu da zuwa. Shi ko aurawaye yana gwada layin Sofi amma ba ta ɗagawa. Matu ce ta ce, "Rashida, ki taimaka, yunwa za ta yi min illa." Ta ce, "To bari in dawo miki, bari in shiga ɗaki na fito sai in dafa miki indomi ko?" Ta ce, "Ke wace irin indomi? Ki bani tuwo kawai." Ta ce, "A'a, babu tuwo, kuma kin ga dare yayi, ki hakura ki ci indomi ko ti, gobe sai ki samu tuwon ko?" Ta ce, "Ba ni ti ɗin to." Hada mata ti ta yi mata ta shanye, ta ce, "Wallahi ji nake kamar ban sha ba, amma babu komai, ai na rage hanya." Ɗakin baƙi Rashida ta kai ta, ta ce, "Ki wanka sai ki kwanta ki huta." Ta ce, "Ina wurin wankan?" Rashida ce ta nuna mata ban ɗakin. Shiga ta yi, ita kuma ta fita. Kallon ko'ina take yi na ban ɗakin, ta ce, "Ikon Allah. Ban ɗaki fa na ce ta nuna min, amma kalli inda ta kawo ni." Kallon bawan wankan ta ce, "Kamar na taɓa ganin irin haka a Indian film. Bari dai in leƙa an gani." Ta leƙa ta ce, "Kai, nan ba shi da maraba da makabarta." Fita ta yi ta ga Rashida zaune a falo tana karatu. Ta ce, "Ni fa ban san inda kika kai ni ba. A dan Allah ki nuna mini ban ɗaki, dan girman Allah, wanka nake so na yi." Rashida ce ta ce, "To ai ban ɗakin na kai ki, ki kunna shawa mana, za ki ga ruwa ya zo." Ta ce, "Shawa kuma? Ai na baro ta a ƙauye." Rashida ce ta riƙe kai, "Dama har yanzu kina nan wai da ƙauyancin nan naki? Wai ke ba za ki canja ba ne?" Ta koma yi mata turanci. Ta ce, "Ya sun ke ma haka, ke ma watan kin iya wannan rashin mutuncin ko?" Rashida ce ta yi murmushi ta ce, "Mu je in nuna miki yanda zaki." Ta ce, "Da dai ya fi miki." Suna barin falon, Haidar da ke zaune a dani ya taɓe baki ya ce, "Wallahi sakin ta zan yi. Me zan yi da wannan abar?" Suna shiga Rashida ta fara nuna mata, ta ce, "Yan sai ki shiga ki wankan." Taɓe baki dai ta ce, Allah dai ya raba bawa da wahala. Yanzu tsakani da Allah kawai don wahala sai mutum ya shiga wannan dogon bawon mai kama da rawun makabarta, sannan wai ka yi wanka? Ikon Allah." Rashida ta ce, "To ni dai na nuna miki kuma kin gane ko?" Ta ce, "Ai ni a rayuwa ana koya min abu sau ɗaya zan iya. Matsalar da turanci ne kawai bana fahimta." Rashida ta ce, "To sai ki yi ki fito, amma ki kula kar ki kona kanki ba." Taɓe baki ta ce, "To shikenan." Rashida ce ta murmushi ta ce, "Wallahi in kika taɓe baki sai kike yi min kama da Yaya Haidar. Gaskiya kamar ku fa har ta ɓaci." Ta ce, "Allah ya tsare ni." Rashida ce ta fita ta ban Matu, domin kuwa in ta biye mata haka za su yi ta magana a cikin banɗakin. Wani daɗi take ji, ashe dai da daɗi lokacin da ta fara wankan. Tana wankan tana tunani a ranta, tana dama na taho da Ilu. Gaskiya da na bashi labari na yi kewar shi, amma zan kira tun da ya Garba ya yi min welcome back. Tana nufin wai welcome back. Allah ya sa ina da lambar shi, amma bari in ɗauko waya a jakata tunda ɗan gado ya tafi da waccan. Wai daga a duba min sako kawai sai ya tafi da wayata. Nan ta hau mita ta zauna bakin gado ta fara laluban wayarta. Bangaren Sadiya ko cikin garin Legas Hajiya ta kai ta wani babban gida ne, ba shi da bambanci da hotel. Yara ne ƙanana mata wanda ba za su wuce shekaru 12 zuwa sama ba. Fakin ta fito sannan ta zuba wa Sadiya ruwan roba da ke hannunta saboda suman da ta yi tun a can. Firgigit ta tashi, hararta ce ta ce, "Sakko." Sakkowa ta tana jin jiri suka shiga babban bildin ɗin da ke gidan. Ƙananan yara ne a ciki. Sai wanda duk sun yi shiru shirin da babu daɗi. Gefe kuma ga masu manyan alhazai irin shiga daji ɗin nan suna zaune. Masu shan shisha na yi, masu shan sigari da giya, kowa dai da abin da yake yi. Wani alhaji ne ya tashi ya zo ya rungume yaji ya ce, "Wai yau ina kika je ne?" Murmushi ce ta ce, "Na shiga arewa ne neman yara. Ka san da mun shiga ƙauyuka mun dan ba su kuɗi za su sallama mana yaran su da sunan za mu kai su aikatau." Ya ce, "To ina suke?" Ta ce, "Na ba su kuɗin komawa, kawai ya rage in ɗauko ne. In ɗauko su ne, wani gidan ma 3,000 kacal fa na ba su. Amma wannan lokacin Italy zan kai su ko Dubai domin ya fi kuɗi. Wannan mai ya ce za ta ba mu, za ta bata mana lokaci, kuma har da ita za ta bi su. Domin tana bani ciwon kai, kar wata rana in rasa ta kuma ta ja mini matsala."
Ya ce, "Amma dai za ki bani ita a yau ko?" Ta ce, "In dai za ka yi rubanya kuɗi a kai, to me abun bata lokaci? Sai an baka ita, babu damuwa, domin ita ɗin wannan ta daban ce." Ya ce, "Ke ma kin san kuɗi ba matsala ta ba ne." Wannan ita ce Hajiya Sakirat, mata ce mai shiga ƙauyuka tana kawo yara tare da yardar iyayensu da sunan aiki. Haka ita aikinta yake, kuma a wajenta Sadiya take. Ɓangaren Hafiz ko jiya ya aika a sato Matu, but ya yi latti domin ana gama sallah asuba Matu ta bar garin. Haka fa Sadiya tana ji tana gani aka haɗa ta da wannan tsohon sa'an babanta. Ya hau lalata da ita. Ba sabon abu ba ne a gunta, tun bata saba ba har ta saba. Kuka take a gefen gado, abin da bata gane ba, me yasa kowa sai ya ce sai ita. Ba ƙaramin kuɗi Hajiya take samu a kanta ba. Domin wata rana sai a haɗa ta da maza har uku ba tare da an tausaya mata ba. Wannan abin yana damunta, ko duba da ƙananan shekarunta ba sa yi. Hafiz ne zaune a falon shi yana waya da yaran, sai masifa yake zazzaga musu. Duk inda za ku je, ku je ku samo ta. Domin kuwa ba inda za a yi a ce mun yi asarar ta. Ya za a ce a ƙaramin gari kamar wannan an rasa ƴar ƙaramar yarinya? Mugu ne ya ce, cewa aka yi jiya aka ɗaura mata aure, mijin kuma ya tafi da ita. Miƙewa ya ce, me? Aure kuma da waye? Ku nemo min ita daga ita har mijin nata. Mugu ne ya ce to, duk ya kashe wayar yana huci. Ya ce ya ma za a yi in nema abu in rasa, a ce yarinyar nan ta bata, dole in nemo ta. Kwanciya ya rai babu daɗi, har bacci ya awon gaba da shi cike da bacin rai. Washe gari da misalin ƙarfe 6 Momi da Dadi suka dawo da twins. Matu kawai suka gani a falo ta kwanta rungume da magenta. Babu abin da ke damunta kamar kewar gida. Gaskiya ta yi kewar gida da zuwa gareji. Gashi yanzu an bata ita kaɗai, babu kowa a gida. Gaskiya zai wuya ta iya zama a cikin gidan nan. Sallaman Momi ce ta katse mata tunani, tashi ta ta zauna, ta musu sannu da zuwa. Momi ce ta ce, "Diya, mun bar ki ke kaɗai, ko ina sauran mutanen gidan?" Ta ce, "Shi dai ya fita, ya ce za shi ko ina ne, ni dai ban sani ba, domin da Turanci ya faɗa. Ita kuma Rashida ta ce ko jarabawa suke a boko, sai sa kai wahala take yi a jiya, domin kuwa jiya ina kallon ta bata yi bacci ba sai wani karatu take." Momi ce ta yi murmushi ta ce, "To kin ci abinci?" "To ni dai an bar ni da wasu busasshen kanzo, an ce in na ji yunwa in zuba madara a kai sai in sha." Momi ce ta ce, "Cornflakes ake kiran shi." "Oho, to ni na san shi." Haurawa Momi ta riƙe da hannun twins ta ce, "Bari yanzu zan fito sai mu yi girki ko? Gaskiya da dai ya fi, domin yunwa kiris ta rage ta kashe ni." Ɓangaren Haidar ko bayan ya gama aiki kiran Sofiya ya tambaye ta inda za su haɗu, ta ce ya zo gidansu. Darar gidan ya je inda ya fakin a ɗan nesa da gidan, ya kira ta a waya, ya ce yana wajen. Fitowa ce sanye da guntun siket da top. Ga kuma ƙananan kalba a kanta, ko ɗan kwali babu akan balle a samu arzikin hijabi. Buɗe motar ta ta shiga ta rungume shi ta ce, "Na yi missing ɗinka, baby." Shi ma rungume ta ya ce, "Ni ma haka. To me ya labari?" Ya ce, "Kwarai kuwa akwai, kafin in fara magana ina son ki min kyakkyawan fahimta. Please my Sophie, kin san ina son ki. Da farko dai ina son in sanar da ke jiya an ɗaura min aure da cousin sister ɗita." Kallon shi ta sai ta murmushi da bai san ma'anar shi ba. Sai kuma ta sha kunu ta ce, "To me yasa ka bata mini lokaci?" "Shi yasa mana, tunda ba so na kake yi ba, kullum sai a ce ka fito ya aure sai ka ba da wani excuse." Ya ce, "Baby, ba abin da kike nufi ba ne, wallahi ba na son ta, Daddy ne ya takura mini. Idan kika ganta za ki gane ba zaɓi na bace. Yarinyar da ko A bata sani ba balle B, ba ta da wani ilimi, da ƙauye fa take, kuma shekarunta ba za su wuce 17 ba." A fusace Safiya ta ce, "Bai dame ni ba, wannan matsalar ka ce. Ai dai ka riga ka aure ta ko, sannan kuma ba zan taɓa zama matarka ta biyu ba, ko da kuwa na mutu." Kamo ta ya riƙe ta ya rungume ta gama jikin shi ganin za ta fita. Ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin san ina son ki. Me yasa za ki damu? Na yi miki alkawari wallahi zan aure ki. Domin kuwa ni ke nake so ba waccan ba, kuma ke ce zaɓi na, don Allah ki yafe mini." Lafewa ta a jikin shi ta ce, "Wannan dalilin ya sa gidan mata biyu babu jituwa, don maza tun a waje suke haddasa fitina. In ba ka son mace ai ba sai ka ɓata mata lokaci ba. But mu je zuwa, bari mu ga ko za ka cika alkawari."
Insha Allahu zaki same ni mai cika alkawari. Ta ce, ka dai alkawari? Ya ce, ƙwarai kuwa. To idan da gaske kake, sai ka turo a fara magana aure. In kuma ba haka ba ne, zan gani. Ya ce, insha Allah, ke dai karki damu da maganar ta, don ba za ta taba samun guri a zuciyata ba. Zan gani ai. Ya ce, kwanan nan kuwa, yanzu ma da na je gida zan yi wa Daddy magana. Cewar ta shikenan, ta rungume shi ta fita daga motar, suka yi sallama. Bayan Momi ta yi wanka ta sako, suka shiga kicin da Matu. Nan ta kunna gas ta dora tukunya, Matu sai kallo take, ta ce, ikon Allah kenan, ina dai ganin abubuwa kala-kala, yanzu wannan abun ashe ake dora girki." Momi ta ce, "I mana, shi ake kira gas." Kafin su gama, Momi ta koya mata yadda za ta yi amfani da shi. Ta ce, kin ga in zaki rage nan zaki murda, an kuma zaki kara nan ne. Matu ta ce, kuma sai nake gani kamar gaisuwa ce ko wannan kalmar da kika yi mini magana da ita ta Turanci, domin a garinmu zan ga Ilu wani sa'in ita yake faɗa mini. Momi ce ta murmushi ta ce, ba fa hi na gaisuwa na ce miki ba, hi na ce ba hai ba. Me yasa ba za ki natsu ki fahimta ba? Ana nufin ƙarfi kenan. Ta murmushi ta ce, insha Allah cikin sati ɗaya zan fahimta. Momi ta ce, yauwa, ina nufin high ta ƙara abu ko ƙarfin abu ko yawan abu. Kin fahimta ko? Can kuma shine ragewa. Ta ce, na gane. Kwashe abincin suka yi suka jera a dining. Momi ta ce, bari in je in kira daddyn ku. Ta ce, to. A ɓangaren Daddy, Momi ta same shi zaune a falo, ta shiga ta zauna. Ta ce, Alhaji, magana ne akan yarinyar na, a gaskiya kamata ta koma makaranta domin Matu ba ta da ilimi, komai zero ce, kuma kaga yaron nan ba da son ran shi aka yi auren nan ba. Ya kamata a mayar da ita makaranta, kar ya ta cutar da ita, tunda kaga shi idan shi yana kan wacan biyar biyar, kuma ita ta yi karatu domin digiri ne da ita. Daddy ne ya shiru ya ce, gaskiya ne, zan san abin yi. Ta ce, to mu je, na gama abincin, dama abin da ya shigo da ni kenan faɗa maka. Tashi yayi bayan ta suka fito, zaune suka samu Matu a kasan tiles. Momi ta ce, Amadu, tashi mu je ki zauna mu ci abincin ko? Tashi ce ta zauna inda ta ga sun zauna, aka zuba mata abincin. Nan suka fara cin abincin. Ko loma biyu ba ta ba ta miƙe riƙe da plate ɗin. Momi ta ce, ina zuwa? Ta ce, ƙasa zan koma, wallahi in na zauna a nan ba zan koshi ba. Jina nake kamar a gidan sama. Wannan ai wahalar da kai ne. Wannan wahala har ina? Ta ƙare magana tana zaunawa a ƙasa tare da tankwashe kafarta. Daddy ne ya kalle ta ya girgiza kai. Zai yi magana sai ga Haidar ya shigo yana murmushi. Zama yayi, iyayen nashi suka yi yawa, iyayen nashi sannu suka amsa. Bayan sun gaisa ne, ko la'akari bai yi da abinci suke ci ba, ya kalli Daddy. Ya ce, yauwa Daddy, tunda kun dawo ya kamata a je gidan su Safiya, wallahi ta dame ni. Cikin bacin rai Momi ta kalle ta ce, wai Haidar, ni ko kana da hankali kuwa? A ce ko abinci ba mu gama ci ba za ka wani dame mu da zancen Safiya? Wai ma yaushe aka yi maka auren da kake shirin yin wani auren? Wai ita wannan Safiyar tallan kanta take ne da ita ce za ta damu a zo gidansu ba kai ba? Anya Haidar kuwa kana da tunani ko? Ya kamata fa ka yi wa kanka karatun ta nutsu, ka shafa wa kanka lafiya, ka rabu da ita, ka rungume yar uwarka Bahaushiya. Ina da yaƙinin ita ce rufin asirinka. Haɗe rai ya ce, Momi fa Daddy ne ya ce da mun dawo zai tura. Za ta yi magana Daddy ya ɗaga mata hannu, ya wanke hannun shi, ya kalla Haidar kafin ya ce, Aliyu. Ya ƙara maimaitawa, sannan ya ce, sau nawa na kira ka? Haidar ya ce, sau uku. Daddy ya ce, to ina son kafin tura abokaina ka yi tunani mai zurfi da nazari. Shin ka yarda da tarbiyyar yarinyar nan da tafiyar uwarka? Ya ce, yes Daddy, wallahi na yarda da ita. Daddy ne ya katse shi ya ce, ba dogon turanci na ce kai mun ba. Jin muryar Matu suka yi, ta ce, wallahi shi matsalar shi kenan, turanci. Ni na tsana yi turanci na a gabana, sai in ji duniya gabaki ɗaya na tsane ta, ta tsaya min. Daddy ya ce, ba fa da ke nake ba. Shiru ta yi, Daddy ya kalle shi ya ce, kana son mu je ko mu baka lokacin tunani? Ya ce, Daddy, na yarda da ita. Daddy ne ya ce, to na san dai ba za ka yi kuka da kowa ba. Ni dai ina son gindaya maka sharuɗa. Sharaɗi na farko dai, ina son ka nema a mata makaranta ko lesson teacher. Ta fara zuwa a fara yi mata lesson kafin kuma in makaranta za a sata a sata. Na biyu, dole ka ajiye su gida ɗaya, kuma ba ina nufin ka zalunce ta ba ne don kun ganta karama. No, ina nufin ka haɗe su domin samun haɗin kan yaranka. Na uku, sai Amadu ta amince da auren. Kallon shi yayi Daddy ya ce, i, sai ta amince.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.